Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan masu albarka, barkanku da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Allah ɗaya gari banban. Kamar yadda dai kuka sani, wannan shiri musamman a waɗannan kwanaki, wato shiri ne da kan yi tattaki zuwa waɗansu ƙasashen duniya. Wato mukan yi kuma wannan tattaki ne ta hanyar amfani da 'yan uwanmu ko abokanai ko waɗansu dai baƙinmu na musamman da mukan samu da suke baƙuntan wannan gidan TV na Wisal domin su jagorance mu zuwa waɗannan ƙasashe, sakamakon cewa su sun taɓa zuwa wannan ƙasa, in ma dai harkar kasuwanci ko karatu ko wani abu dai da ya shafi irin dalilai dai da suke sa mutum ya tashi daga wani guri ya je wani guri domin ziyara. To kuma a wannan shiri namu, in Allah ya so ya yarda, za mu yi tattaki ne mai nisan gaske zuwa ƙasar Sin, ma'ana ƙasar China kenan. Domin kuwa muna tare da wani Alhaji wanda yake sunan shi Alhaji Aminu ɗan ƙasa, amma dai daga baya za ku ji cikakken sunan shi da bayani akan shi, amma dai sunan shi kenan a taƙaice. Kuma ɗan kasuwa ne shi, mazauni na garin Kaduna. Saboda haka da shi ne za mu yi tattaki zuwa ƙasar Sin. Amma kafin mu shiga abin da ya shafi ɗaiɗaikun bayanai kan ƙasar Sin, zan so in yi mana shimfiɗa, in yi mana wata 'yar matashiya a kan ƙasar Sin. Alabashi sai mu biyo shi ya mana jagoranci kan waɗansu muhimman abubuwa a cikin wannan shiri ɗin. A 'yan uwa, ƙasar Sin, kamar yadda ake faɗi a Larabci, ƙasar China kenan a Turance, tana wato gabashin Asiya ne, sannan kuma tana bin tsari ne irin na gurguzu. Faɗin ƙasar Sin, ya jama'a, ya kai kusan 3,705,407, wato a murabba'i kenan. Sannan kuma ƙasar Sin tana da iyakoki da ƙasashe ɗaya har guda 14, waɗanda suka haɗa da Koriya ta Arewa da Rasha da Mongolia da Kazakhstan da Afghanistan da Vietnam da India da dai sauran ƙasashe. Sannan babban birni na ƙasar Sin shine Beijing. Sannan birni na kasuwanci wanda yake shine ya fi kowanne girma a ƙasar Sin shine birnin Shanghai. Babban yare na mutane na ƙasar Sin shine yaren Chinese. Banda shi kuma akwai waɗansu yaruka ƙanana waɗanda suka haɗa da yaren Mongolia da Tibet da kuma Zhuang. Al'ummar ƙasar Sin, ya jama'a, suna da yawa, amma wacce ta fi yawan mutane ita ce ƙabilar da ake kira Han. Kusan ita ce take da kaso 91 da ɗoriya na al'ummar ƙasar Sin. Akwai waɗansu ƙananun ƙabilu da ake kiran su Manchu, Miao, Mongol da kuma Tibet. Sannan adadin mutane na ƙasar Sin, na san ƙila mutane suna ji cewa a duniya gaba ɗaya su suka fi yawa. Tabbas haka yake, domin sun kai biliyan 1 da miliyan 300 da ɗoriya. Sannan al'ummar musulmi a cikin wannan adadi sun kai kusan miliyan 100. Kun ga musulmi za a ce suna da yawa idan aka kwatanta da wasu ƙasashen duniya da ƙila za a ga cewa mutanen ƙasar ba su fi miliyan 5 ba ko 10. Amma aka lura da yanayin su ƙasar Sin, za mu ga cewa wannan mutane ba yawa gare su ba kenan musulmi. Muna fatan Allah ya ƙara mana su.
Amin.
Sannan babban abin da ƙasar Sin suka yi fice a kan shi a yanzu a duniyan nan shine harka na ƙarfin tattalin arziki. Kusan kowane kwararo-kwararo da lunguna-lunguna suna nan a Najeriya da ma ƙasashen Afirka. Shi ya sa ma za ku ga wato sauran manyan ƙasashe irin su America suke ta wato kai ruwa rana da ƙasar Sin cewa ta mamaye abubuwa. A Najeriya ma kwanaki muke samun labari waɗansu wato 'yan kasuwa masu rini a Kano sun fito suna zanga-zanga, har an yi addu'o'i ma akan lallai ana neman a samu waraka akan yadda ƙasar Sin ta yi mamaya a kasuwanni da ke birnin Kano irin su Kwari da dai sauransu. To wannan kaɗan kenan daga irin yadda ƙasar Sin ta leƙa ƙasashen duniya. To ina tunani a yanzu zan koma gurin bakon nawa domin mu shiga ƙasar Sin. Alhaji Aminu, barka da zuwa cikin wannan shiri na Allah ɗaya gari banban.
Barka dai Malam Musa.
An zo lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To alhamdulillah. Da farko gaskiya muna godiya gare ka yadda ake da al'amura da shagulgula amma aka ba mu wannan lokaci.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
To ka dai ji ɗan takaitaccen bayani da na yi akan ƙasar Sin, kuma duk kafi ni ma sanin wannan, amma dai daga baya ma za a zo a ƙara fayyace mana abubuwa.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ina ga abu na farko da za mu fara da shi shine mu ɗan ji wato cikakken sunanka, Alhaji Aminu.
To. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Aminu Abdullahi. Wanda mutane suka fi sani da cewa Aminu ɗan ƙasa.
To.
Shine ainihin wannan, shine ainihin sunan.
Shine cikakken sunan. Ko da ke kafin ka ci gaba, da ka ce ɗan ƙasa sai na yi tunani ko a Legas aka haife ka ko can ka tashi, don yadda mu muka sani duk wanda ya zauna kudancin Najeriya a arewa sai a dinga wane ɗan ƙasa ne.
Gaskiya shine.
Shin haka yake koko bayanin naka ya sha bamban?
Bayani na sha bamban sosai.
To menene sanadiyar naka?
Ni ma ni a Kaduna aka haife ni gaskiya.
Ah, na'am.
Na je Kano, na je Lagos sosai.
Na'am.
Dan na kai shekara kusan 7 zuwa 8. Na ga duk sati ko sati ɗaya, sati biyu sai na je Lagos.
Kana safara. Masha Allahu.
So shi ne alaƙa ta da Lagos. Amma dai haifaffen garin Kaduna ne, a Tudun Wada, layin Ƙosai aka haife ni.
Mm. Na'am.
To amma da aka haife ni a nan unguwan, ban wuce shekara 2 da mahaifina ba muka dawo Sabon Gari, gidan wani mai gidan shi Alhaji Mamuda.
Na'am, Sabon Garin Tudun Wada kenan.
Allah, Sabon Garin Tudun Wada, nan Matazu Road, opposite gidan akwai wani ana ce Malam Ibrahim na Kaka, nan kusa da gidan Alhaji Ali Tafoki.
Na'am, wani layi? Na'am. Na'am. Ali Tafoki.
Eh, to nan opposite gidan.
Na'am.
To a nan baba na zauna gidan hannun wani mai gidan shi Alhaji Mamuda.
Eh.
Yanzu ya rasu sosai, ya kai shekara, it was 1991 ko 90 wajen dai area nan lokacin rasu daga sana dan abin ya.
92 ko? Wayannan lokutan Allah ya gafarta mushi.
Amin Allah, amin Allah.
Masha Allah.
To shine kaɗan daga cikin tarihin rayuwana.
To shi sunan ɗan ƙasa ɗin kamar yadda ka fara bayani, shi naka a ina ka samo shi?
To shi ɗan ƙasan nan, mutane da suna tambaya da ina ka samu ɗan ƙasa.
Na'am.
Akwai wanda suka ce, akwai wanda ce ɗan ƙasa ce ba ɗan ƙasa ba tana, ko kuma sai an gaya mana baƙi.
To gaskiya ne.
To shi ne akwai wani abokina ana ce mai Musa Yusuf.
Eh.
Tare muka taso da shi gaskiya, abokina ne sosai sosai sosai.
Mm.
Dan yanzu haka yana aiki a nan Kaduna State University, Kasu.
Mm. Na'am.
So a wancan lokacin muna yara akwai, ba zan ce muna yara ba gaskiya, don mun girma muna da hankalinmu sosai, an yi wayo.
An yi wayo. Mm.
Akwai wani abu da ya taɓa tasowa a lokacin na ga shugaban ƙasa Abacha ne, Janar Sani Abacha marigayi.
Na'am, Janar Sani Abacha marigayi. Mm.
So sai ya kasance a lokacin sun ɗan samu wata matsala kaɗan da shi da ƙasashen yammacin duniya, ƙasashen su irin su America, su Ingila da sauransu, na diflomasiya, yes.
Ok. Ok, matsala na diplomasiya. Eh.
To a lokacin nan sai kasance kasan kowace ƙasa idan aka ce akwai wani abu da yake damunta, especially kasan America su Ingila su suka raine mu.
Haka.
Kuma a duniya in baka in ƙasa ba ta ɗasawa da America da Ingila, to ita wannan ƙasan gaskiya za ta zama kamar sai a hankali.
Mm. Na'am.
To saboda 'yan ƙasa su nuna wa shugaban ƙasan su goyon baya akan cewa wannan abun da yake yi suna jin daɗi ko kuma suna goyon bayan shi.
Haka.
Sai kasance kowane state aka ringa sanarwa akan cewa ya kamata a fito a nuna wa shugaban ƙasa goyon baya akan wa'annan abu.
Na'am.
Har mutane ma suna cewa ya kamata a daina ma siyan abubuwa daga wurin su, a daina kaza kaza da sauransu, a koma wasu ƙasashe ma a wani lokacin.
Mm. Eh, na'am.
So a wani lokacin sai aka dinga cewa duk wani ɗan ƙasa na gari ya kamata ya haɗu a lara rana kaza a Murtala Square nan Kaduna, za a yi gangami da kanan za a zo a miƙa ma gwamnan jihar Kaduna wannan lokacin Hamid Ali takarda domin ya kai ma shugaban ƙasa goyon bayan mutanen jihar Kaduna.
Mm. Mm. Mhm. Eh.
To a lokacin sai ina ga unguwarmu ni kaɗai ne na je wannan taron.
Na'am.
Da na je wannan taron na dawo, sai Musa tambaya ina wane, sai ka ce mai ai ya tafi taron 'yan ƙasa na gari. To tun daga wannan lokacin zuwa yanzu shine suna ya dinga ɗan ƙasa ɗan ƙasa.
Mm.
To cikin ikon Allah a lokacin mu Aminu a unguwar muna da yawa.
Na'am. Mm.
Za a ce akwai Aminu wane, akwai Aminu wane, akwai kowane Aminu da inkiya.
Masha Allah.
Sai kasance sai ni sai an ce Aminu a lokacin ban da inkiya sai Aminu.
Mm.
Sai aka ce to yanzu Aminu ɗan ƙasa.
Masha Allah.
To a lokacin aka ga bana so, to cikin kasan mutane idan ka ce baka son abu, to kusa a lokacin mutane suke kiranka.
An fi bi. Haka. Mm.
To sai zamana a lokacin kawai in kana so ka a ce da ni kake sai ka ce Aminu ɗan ƙasa.
Na'am.
To sai kawai dai haka dai ana da sauransu da tun ban su har abin ya zo ya zama dai gashi ya bi ni sosai, na haƙura.
Ya bi ka, ka haƙura. Gaskiya ne.
To gaskiya shi ne.
Kuma ai sunan ne a guri na ai yana da ma'ana tunda ana son kishin ƙasa ai.
Eh, to gaskiya ne.
Eh, gaskiya ne. To Alhaji Aminu, ɓangaren karatu na san da aka taso a nan Tudun Wada Sabon Gari Matazu nan ne ka zauna kai tsaye ko daga nan kun bar wannan gurin kuma an ɗan yi karatu na sani?
To shi ne.
Mm.
Eh, dai ba wani karatu muka yi mai nisa ba.
Mm, mm.
Akwai na fara karatun firamare a nan wata unguwar Sunusi, makarantar ake ce mata Sunusi 1.
Na'am. Na'am.
A nan na fara karatu.
Masha Allah.
Nan kusa da Maimuna Gwarzo.
Eh.
LEA Primary School Unguwar Sunusi.
Gaskiya ne.
A nan muka fara karatu. Na ga mun yi primary 1, 2, sai mahaifina ya tashi daga wannan wurin, sai Allah ya mai arzikin siyan gida a Rigasa.
Masha Allah. Mm. Na'am.
Sai muka koma wata unguwa ne take a lokacin sabuwar unguwa ce, tana tsallaken Express.
To, Rigasa kam ai shahararriyar unguwa ce ma a Kaduna.
Amma to ai yanzu a Najeriya ana tabbatar ma cewa babu wani ward guda ɗaya, ban jin akwai wani ward guda ɗaya da ya fi Rigasa.
Mm. Gaskiya ne. Lallai an ce in ana abun nan suna ruwan ƙuri'u. Mm.
Gaskiya akwai, ban jin akwai wani ward guda ɗaya a Najeriya da ya fi wannan garin.
Al'umma Allah ya albarkace ta da jama'a. Gaskiya ne.
Ban ji akwai gaskiya. Shine babban ward guda ɗaya dai da na sani wanda ya ɗaya daga cikin abun nan guda ɗaya.
Masha Allah. Na'am.
Tana da mutane al'umma sosai a garin.
Gaskiya ne. Nan gurin ba?
To sai kasance a nan na taso, sai na koma wata LEA Rigasa Kaduna.
Mm. Na'am.
A nan na gama karatuna.
Karatunka. Na'am.
To da a lokacin ma ba secondary school a wurin.
Eh.
To sai a lokacin da za mu shekarar da za mu gama ne ko abin da sai aka kawo secondary school, amma junior secondary school.
Mm. Na'am. Mm.
Da aka gama dai ka je Rigacikun. Dan ban manta ko common entrance zaka zana. Sai dai ranar da za a zana a kawo mota buses da kana sai a hau sai a tafi Rigacikun, a Rigacikun ake na ne santan a Rigasa.
Haka. Mm. Gaskiya ne.
To da muka zo lokacin mun gama sai aka ka buɗe junior secondary school a nan a sauransu.
Masha Allah.
To daga nan sai muka tafi junior secondary school ɗin.
Mm.
Still dai a da Rigasa. To daga nan kuma sai muka shiga harkar kasuwanci.
Haka. Mm. Masha Allah. A to ai abu yayi albarka. Allah ya sa albarka.
Eh gaskiya.
Bangaren iyalai kuma na san akwai an samu albarka na 'ya'ya.
To alhamdulillah ni yanzu na da aure, ina da mata guda biyu da yara na guda bakwai.
Mm. Na'am. Na'am. Masha Allah.
Eh, guda biyar mata, guda biyu maza.
Na'am. To alhamdulillah. To Alhaji Aminu, idan muka ɗan gangara gaba kaɗan akan abin da ya shafi wato shi harkoki da kake gabatarwa. Kai yanzu ɗan kasuwa ne kuma a nan garin Kaduna ne kake kasuwanci?
Eh, a nan garin Kaduna nake kasuwanci.
Masha Allah. Mm.
Don ban mantawa zan mai da kai baya kaɗan.
Eh.
Lokacin da muka gama junior secondary school, kasan za a tsaya sai suna ya fito sai ka tafi.
Eh.
To cikin ikon Allah a lokacin sai muka tafi, a lokacin akwai wani mutum ma'aikacin Kaduna Polytechnic ne.
Eh.
To sai kenan ɗaukan maka muna zuwa gonarsa muna mai aiki irin aikin noma ya ɗan biya mu haka.
Mm.
So da kaka zo na haka ba kada wani aikin.
Ba aiki. Na'am.
To dama can ni ba mahaifina manomi ne.
Mm. Na'am.
Ka gane muna zuwa gonar shi.
Mm.
To ran da ba mu je gonar shi muka je makaranta muka dawo mu je gonar shi.
Mm.
Ran da ba mu je gonar shi ba kamar irin Alhamis da sauransu sai mutumin sai ya ce mu zo mu tashi aiki sai dan samu wani abu ya ba mu.
Haka ne.
So haka muna taya shi aiki haka sauransu, sai ma dan irin aikace aikace irin leburanci haka.
Mm.
Irin mutum zai gini gidan irin a ce zo ka dan kama mu aiki haka.
Haka ne. A ɗan samu wani abu.
Sai a gama sai a dan samu naira 20, 30 sai a ce ma gashi.
Mm. Haka ne.
Har ya kawo ana biyan mu har muka kai lokacin da za a ɗauki mu daidai da ake ɗaukar lebura.
Na'am.
Ana biyan mu naira 90, aka zo ana biyan mu naira, sai ka wuni kana aiki a biya ka naira 100. Kana murna an baka naira 100 a wani lokacin kayi aiki.
Allahu Akbar. Gaskiya ne. Mm.
To cikin ikon Allah lokacin ka san aikin leburanci ba aiki ba ne wanda kullum zaka je ka samu.
Gaskiya ne. Haka.
To sai muna aikin leburanci sai wata in ka dan samu yau ka samu gobe, to sai ka ga ka dan kwana biyu babu.
Mm.
To cikin wani lokacin sai na tsaya na ta nazari, ina ta nazari, ina ta nazari, ina ta nazari. Sai ce to ni dai yanzu irin ba aikin nan to zaka zo ka zauna ne a unguwa ko ka je makarantar islamiyya.
Gaskiya ne. Haka.
In ka je makarantar islamiyya zaka zo ka zauna. Ka san yara da son wasanni a ƙwallo a waye da saka ka.
Mm. Mm.
Sai na tunani na ce ah, sai na je gidan wani aboki na ce mai Kabiru.
Mm.
Da na je gidansu sai na tambayi maman shi ina Kabiru, ta ce mai yana kasuwa.
Na'am.
To na san baban shi mahaifin shi dan kasuwa ne.
Eh.
To tunani na irin ya je irin an kai su irin kasuwa ne haka su je su kwana biyu su dawo.
Mm.
Sai na dawo haka da kawai time time sai je sai a ce min yana kasuwa.
Eh. Yana can.
Time time sai je sai mata ta ce min wai kai Aminu ta yaya zaka ga Kabiru yanzu a gida? Sai ta ce ai zaka shekara kana zuwa bayan da zaka ga Kabiru a gida.
Allah sarki. Mm.
Sai na ce ko ta ce eh yana kasuwa. Na ce eh ina aikin ta kwatanta mu. Da na je a lokacin sai na samu Kabiru a lokacin ya samu yana ɗan kasuwa yana sai da kayan wuta a nan Ceceniya.
Mm.
Kusan ana ce mai Kabiru yaro, shi da Kabiru yaro don a lokacin gaskiya masha Allahu Allah ya ma yaron sa ma neman shi albarka.
Mm.
Ban jin a lokacin akwai yaro wanda yake sai da kayan wuta wanda ya fi shi abu nan.
Allah sarki. Ma'ana dai Alhaji Aminu a taƙaice da aka faro harkar kasuwanci tun daga can ƙasa aka ɗauko.
Daga can ƙasa sosai.
To da Allah ya sa ka gano Kabiru abokinka, na san kai ma ɗin ka shiga ciki.
Eh,
So daga nan misali Har Allah ya kawo wato ɗaukaka da ci gaba.
eh,
A taƙaice, inda za ka takaita mana ta yadda za mu shiga cikin shirin gadan-gadan.
Eh, to abu da ka so nuna ma shi ne mahimmancin ka fara abu daga ƙasa da ke so nuna ma.
Gaskiya ne.
Saboda lokacin nan ban mantawa da zo na same shi na ce mai, "Kabiru, na so na fara kasuwanci." Sai ce mu, "To shikenan, ko kayan nawa kake so ka zo zan baka." Na ce a'a.
Allahu akbar.
Lokacin ɗauko 3,800 na bashi, ya ban kayan ya ce kayan nawa nake so? Na ce a'a, ka haɗa min kayan. Sai ban kayan 5,000. Na tafi ta na ɗauki kayan a baro. Cikin ikon Allah, Musa, ban san kowa ba, ban san inda zan ga kowa ba, kawai na tafi na shiga gari talla.
Allah sarki.
To na shiga gari na zagayawa, sai shi wannan abokin da nake gaya ma sa musu ɗan ƙasa, kawai sai na gan shi a wani waje zan sai da wani kaya. Sai ce kan in siya, zai nuna mai da ake. Sai ce ai kayana ne. To cikin ikon Allah, Malam Musa, ta ce ma bayani, a nan wurin aka min wuri na zauna a nan Gombe Road. Na zauna har Allah ya kawo, Allah ya sa mana albarka, muka samu shago a nan cikin wata kasuwa da aka gina ce mata Royal Market. To daga nan har Allah ya kawo ga abin da muke ciki yanzu.
Yadda ake ciki. A lallai alhamdulillah, wannan za a ɗau darasi sosai wanda ke nuna bin abubuwa a hankali. To a taƙaice, a daƙiƙoƙi kaman guda biyu, ya kamata a ce ka ɗan yi kira ga matasa, tunda a yanzu zaka ga akan raina sana'a.
Gaskiya ne.
Wani zai ga cewa shi ya fi so lokaci ɗaya kawai ya yi tsalle ya je mataki na can sama. Kila yana ganin wani yana hawa babbar mota ko wani abu, bai san kowane matakai aka bi ba. Shi dai kawai ya fi so ya je can gurin. Me za ka ɗan yi tsokaci a nan?
Gaskiya ne. Ka san mu Hausawa, idan za ka yi magana kan kai karin magana, sai ka jingina ta da wannan abu da kake so ka gane, saboda mutum ya gane me kake nufi.
Haka. Gaskiya ne.
Na san dai yanzu iya ci gaban da aka samu a duniya, ba yanda za a yi gina gida kawai zuwa buga kwano.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Sai an faro daga tushe.
Sai a ce kuma sai an zo a fara kashi.
Gaskiya ne.
Ko da za a buga kwano, to za a sa filas su tashi sama, sai a je a ɗora kwano, sai a zo a fara abin nan.
Haka ne. Gaskiya ne.
So kaga bayan da za ka fara kasuwanci ko ka fara wani abu, sai ka faro da ƙasa. Ko aiki za ka yi, dole sai ka fara karatu.
Haka.
Shi ne farkon abin da za ka fara. To dole ne ka fara, za ka fara kasuwanci, ai da ka nemi mutumin da yake kasuwanci ya nuna ma cewa baka shawarwari ya kai kamata ka yi ka tafi. Yanzu ka zo ka duba garin Kaduna, Kano da sauran wurare da sai duk wanda ke zuwa Lagos zai gaya ma cewa inda zai ga a titi ana talla sai irin ƙasashen Yarbawa.
Haka.
Ko mun dare muka ta zaka tafi Lagos, zaka ana da dina kuɗa za ka ma zauna, zaka yara sun zo suna a wannan sauransu.
Ana harkoki. Gaskiya ne.
To sai kasance wai na yaran su ne suke zama manyan 'yan kasuwa a gaba.
Nan gaba ƙwarai, tunda sun san wahalhalu, sun yi haƙuri.
Su suka san wahalhalun. Duk lokacin da ka zo ka ɗauko mutum ka ce mai yanzu ga kuɗi ka bashi jari ka bashi, to in har bai san, bai da experience ɗin da zai iya siyowa ya saida, ya zai lalata wannan kuɗi cikin ƙaramin lokaci.
Sai ya lalata. Allah ya kiyaye.
Amma idan ya faru daga wannan irin tallan matakin a hankali a hankali, to bi izinin Allah ta'ala za ga ya taso ya zama ya je inda ba a tunani.
Mataki. Gaskiya ne.
Saboda abin da ka Allah ne, in Allah ya sa albarka a cikin neman, sai ka ga mutum ya je duk inda baka tunani a harkar kasuwanci.
Allah Alhaji Amin, da kake faɗin wannan nima sai nake tuno wani mai kamfanin wato kaji na KFC, abinci wanda ya shahara a duniya. Ina jin wani bayani da ake yi so yawwa, aka ce shi wai ya gwada ayyuka iri-iri bai samu nasara a kai ba.
KFC, babban duniya, babban ko duk duniya an san shi. Na'am.
Kawai sai je yana dafa kaza, yana yawo, yana bin office office, yana talla.
Eh, yana na san wannan tarihin.
Eh, mutane ana mamaki, ana yawa ne kaza da kaza.
Ya yi karatu duk duniya in ka je bayan da ba duk duniya ka je za ka san KFC.
Yanzu ka ga yadda ya zama. Ana jin shi kowace ƙasa. Sosai. Gaskiya ne. To Alhaji Aminu, wannan bayani naka yana ƙarfafa gwiwa sosai, kuma Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne. Amin Allah.
Yanzu idan muka tafi ga abin da ya shafi ƙasar Sin, ƙasar China, wadda Allah ya yi maka fatahi na cewa kana yawaita zuwa gurin musamman saboda harka ta neman halal, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Abin da za mu fara da shi shine abin da ya shafi shiga ƙasar, tunda a yanzu dokoki shiga wata ƙasa haka yana da wahala. Yaya ne sauƙin abubuwa da akan samu ne haka ake tantance wanda yake yana da manufa ta gaskiya a bashi izini ya shiga?
To hanyoyin gaskiya, Malam Musa, ga mutanen da suka san kasuwanci kuma suke wannan magana nake faɗa yanzu, zaka ita ce babban abin da ke tayar mutane hankali ko kuma ke ce ma duk wani ɗan kasuwa tuwo a ƙwarya.
Na'am.
Shine neman izinin shiga ƙasar Sin, ma'ana da ke ce ma visa a turanci.
Na'am. Eh.
Malam Musa, in taƙaice ma wani abun ban takaici ko abun mamaki ne. Kaka ma yanzu ƙasar Dubai. Idan na sa visa zan je Dubai yanzu, ina ga highest kwana 3, 4 na samu.
Ka samu.
To sai kasance su da ke suna bizan su online ne.
Eh.
Sai kasance ita akwai Chinese Embassy a Abuja, akwai a Lagos. Sai kasance hanya mafi sauƙi wanda ita ce gwamnati da ita legal way, akwai Chamber of Commerce na jihohi.
Eh.
Za ku iya zuwa ka yi rijista da Chamber of Commerce, cibiyar kasuwanci, sai ka nuna kai dan kasuwa ne, kai member ne na wannan ƙungiyar, za su tafi za su iya tsaya maka samu.
Mm. Wata cibiyar kasuwanci. Mm. Mm. Eh.
Hanya ta biyu, kamar wanda ni nake bi yanzu hakan, zan zo zan je da takarduna da abin Foreign Ministry of Foreign Affairs, sai ka nuna musu cewa kana so ka je China ko wata ƙasa, kula da harkokin ƙasashen waje.
Mm. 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 Wato ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen waje. Mm. Na'am.
Duk ƙasar da kake so a duniya, idan ka je wannan wurin za ka je.
Mm. Mm.
To da yawa mutanen ba sa son zuwa wurin domin su je a wannan.
Gaskiya ne.
To kuma ka san mostly wasu abubuwa za ka iya zuwa wajen abu da nema, sai ka ga cewa ba ma za a saurare ka ba, dole sai ka san wani auren.
Mm. Kuma kila abin yana da alaƙa da yadda ake zuwa ana irin su zamba cikin aminci, su 419 da masu safaran wato mata da sauransu kila.
To wallahi Musa, Malam Musa, zan taƙaice ma gaskiya, duk wanda yake da wani hadafi na zai je kai 419, ƙwaya, drugs ɗin nan, irin money laundry da irin wani abubuwan, zai yi wahala ya je ma foreign affairs neman visa.
Mm. Eh. Masu halatta kuɗaɗen haram. To, na gane.
Zai yi wahala ko kuma ya je, ai in ka je foreign affairs zaka presenting documents ɗinka da kamfaninka, ka gane me zaka je yi, kaga an san ka, ana da cikakken bayani a kanka.
Mm. Eh. Mm. Cikakken bayani. Eh.
To ko kuma ka ga mutum ya je misali kaman Chamber of Commerce, ka je ka rijista da Chamber of Commerce, sun san ka, sun san waye kai.
Mm. Gaskiya ne.
Zai yi wahala ka ga wanda yake da niyya, ka gane ko, ta zuwa wata ƙasa ya je kasuwanci na halal,
Mm. A ce ya bi ta wannan guraren.
a ce ya bata kasuwancin da bai halatta ba, ya ce ma je wurin.
Mm. Gaskiya ne.
Amma abin takaici, sai ga mutum ya je neman visa yana shan wahala.
Ana shan wahala.
Kuma abin mamaki, sai ka ɗauki in bizan ina taka ce ma yanzu ka je ka bi duk wannan, ka yi wannan abubuwan, ko idan ka je embassy suka rubuta ma visa fee din bai wuce naira 6,000 ba su baka.
Haka.
Amma Musa, na taka ce ma kafin ka samu bizan aiki ne, in ka samu zaka ana kira ma 100,000 kaza.
Allahu akbar. Gaskiya abin
Ka gane ko? To abubuwan mun rasa ta ina abun yake, matsalan take.
matsalar take. Kaga akwai buƙatar gwamnati, tunda daga cikin aikinta ta yi wa 'yan ƙasa hidima, ya kamata a duba abin.
Aikinta ne hidima. Yawwa, to amma kuma ita kanta, kamar yadda ka faɗa ɗin, tsakani ga Allah mutanen dole sai an tsaya tantance.
Haka.
Kamar yadda ka ce, ba a cewa duka wai duk wanda ya je neman biza ta abin sauransu dukan su mutane ne wanda suke da tsarkin niyya. To amma ni a nawa tunanin, wannan tunani na ne, ka gane ko, mutanen da ni mutumin da zai rashin gaskiya bai bin hanya proper mai kyau wanda zai je yayi, ka gane ko, zai bi abin sauransu.
Eh. Mm. Mm. Eh, ya bi hanya haka, na'am. Mm.
A daga cikin hanyoyin zaka mutane suna dan wannan ƙasar ce zai je amfani da passport ɗin wata ƙasa, sai ga an je an kama shi da kaza da kaza kaza, sau irin kayayyaki wa yazu billahi.
Haka. Mm.
To kuma zai yi wahala ka ga mutumin da yake kasuwanci, dan kasuwa, an kama shi da irin wannan abu.
Allah ya kyauta. Irin waɗannan abubuwa.
Musa, ban taɓa jin an ce an kama wani dan kasuwa, especially a ce ma kabilar Hausa.
Da wayannan. Gaskiya ne.
Ko a China ka je, a bahaushen mutum, binkicen da za a zo a ma wai a da sauransa ya faru, za ka cewa ya bambanta da yadda za a ma wasu, ko a 'yan Najeriya ko wannan ka gama kuwa, duk wanda ke zuwa ya sani.
Mm. Gaskiya ne. Sosai sosai. Haka ne. Tunda ai Alhaji Aminu, mu ma ai za ga muna karanta, muna saurara.
Eh.
Duk irin 'yan yahoo yahoo haka, abubuwa haka, za ka ga yawanci dai sai ga ƙabilu haka sun fi wayanda yake ba musulmi ba.
Eh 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 yawwa. Eh.
Duk da yake mutanenmu akan samu kaɗan kaɗan wanda muna fatan Allah ya kiyaye.
Eh, kasan ba yadda zaka ce wai duka ka samu abu wai dole a cikin 100 ba ka samu abu 100%.
Eh, yawwa, ƙwarai haka ne. Gaskiya ne. To Alhaji Aminu, yanzu masha Allah, wannan bayanin da kai gaskiya ya ƙara mana haske a kai.
To amma dai
Yanzu abin da kuma nake so in tambaye ka a kai shine, na san akwai ƙalubale zuwa ƙasar Sin, nisa.
Akwai nisa.
Daga Najeriya zuwa can ya kai tafiyan awa nawa?
To kasan zai yi wahala ka samu jirgi daga Najeriya wanda zai tashi da ta kai ka China.
Direct babu yawanci.
In ba yawanci babu. Ko da Southern China da yake tashi daga Lagos, yakan yi branches, maybe wani Thailand, wani zai je Ethiopia, wani abu sauransu.
Mm. Eh. Eh.
Shi ne kusan jirgin kasan ma China Southern.
Na'am. Eh.
To amma jiragen da mutane 'yan kasuwa suka fi bi kamar Emirates, Egypt Air da Ethiopian Airlines, su da jirage da 'yan kasuwa suka fi bi in za su je wani irin ƙasashen Dubai, China, wasu kaɗan suna bin Saudi Arabian, Saudi Air.
Na'am. Eh. Eh. Na'am. Haka. Haka. Na gane.
Ka gane?
Mm.
So wai su ne jiragen da aka bi. To kamar yanzu in ka bi Egypt a Emirates, ni shi ne jirgin da na fi bi gaskiya.
Na gane. Mm. Na'am.
Zai in ya tashi da kai misali daga lokacin da bai zo Abuja ba, Lagos yake bi. Ya tashi da kai daga Lagos zai kai ka awa 7 da minti 40, zai soke ka a Dubai.
Eh. Mhm. Na'am.
To amma yanzu da yake na Abuja, kusan haka ne shi ma awa 7 da minti 40 din ne. A daga Abuja kan kai awa 8.
Mm. Na'am.
Amma daga Abuja yanzu da ya tashi, dan yanzu ta wani ne Abuja na tashi.
Eh, eh.
To daga Abuja mun awa 7 da minti 40
Hmm.
a zuwa Dubai.
Na'am.
Daga Dubai muka huta, muka ci abinci, muka yi sallah. Dan zaka ji za su gaya ba schedule ɗinka cewa yanzu ƙarfe kaza ne. To kai ne zaka duba, zaka iya yin sallah, zaka ci abinci ne, zaka shirya abin da aka kafin wani lokacin.
Na'am. Ka tsara kafin lokacin.
So in ka wuce wani lokacin, ba ruwansu, za su tafi ne.
Zai iya tafiya barka. An ce jirgi bai jiran uban kowa.
Zai tafiya baka a bai jira, bai jira, bai jira, bai jira. To da haka idan suka tashi daga wannan lokacin zuwa can, daga nan kuma shi ma ka ƙara wasu awa 7 ɗin da wani abu sai ka tafi.
Zuwa can. A can sama.
Duk abin da sa na fi son bin Emirates din mostly, kaga yanzu misali ka bi Egypt, a mutane suna ina bin Egypt wata rana.
Gaskiya ne. Haka.
Amma Egypt za su tashi daga nan Najeriya zuwa Cairo, za ga awa 4 ne, awa 4:30 zuwa 5, awa 5.
Gaskiya ne.
Daga nan kuma suka tashi direct zuwa China, za ga awa 11.
To alhamdulillah. Malam Aminu, ina ga yana da kyau mu dan je dan takaitaccen hutu dan rabin lokaci, to sai kuma mu dawo mu dora daga inda muka tsaya.
Masha Allah Musa.
Ina fatan masu kallo da saurare kuna jin daɗin wannan shiri namu tare da wannan babban bako namu, Alhaji Aminu Abdullahi, wanda aka fi sani da ɗan ƙasa, daga jihar Kaduna. Ku ɗan jira mu kaɗan.